Mai sauraro, barkanmu da kasancewa da ku. Sunana Khadijat Autar Soyayya, ɗauke da littafin Sirrin Zuci wallafar Freedom. Idan kuna tare da mu a episode ɗin da ya gabata, mun tsaya ne inda Ma'aruf ya bama Minalle, ko in ce Minatu mai ƙamshi, ya bata kazar amarci ta kasa ci, sannan kuma a ranar ne aka yi amarcin da gaske. Da asuba ya shiga toilet, sai sauri yake ya fito ya taimaka mata, dama already ya ɗaura ruwan zafi ya zuba kanumfari a ciki. Yana fitowa ya ganta bakin ƙofa tana dafa bango za ta fita, yayi saurin isa gurin ta ya riƙe ta yana tambayar ta, "Minatu, ina za ki?" Bata ce mishi komai ba sai hawaye da ke fito mata. Lips ɗinsa ya kai gurin idonta ya tsotsa idonta tas, sannan ya shige da ita toilet. Bata ce mishi komai ba, cikin zuwan zafin ya saka ta a cikin ruwan zafin, bai saka Dettol ba sai kanumfari da ya dafa ruwan da shi. Dan ya riga ya san Dettol na ɓata gaban mace sosai saboda chemicals ɗin da ke haɗe a cikin shi. Ƙara ta sake tare da riƙe shi gam, sorry kawai yake ce mata dan ya san ta yi bala'in shan wahala. Sai da ya tabbatar ta gasu sannan ya canza mata wani ruwan zafin da babu komai a ciki, ya ce ta yi wankan tsarki ta fito. Suna azkar bacci ya ɗauke ta ya kwantar da ita saman jikin shi, sai da ya gama sannan ya maida ta saman gado ya rungume ta kamar za a ƙwace mishi ita. Shi da kanshi ya shiga kicin ya soya musu bread da ƙwai da kifi, sai ya dafa musu tea kafin ya dawo har ta fito daga wankan tana sha mai a jikinta. Da sauri ya karɓa ya shafa mata sannan ya taimaka mata ta saka kaya. Riga da siket na atamfa hannunta ya kamo yana ƙare mata kallo sannan ya ce, "Kin yi kyau Minatu, duk da ma ke ɗin mai kyau ce. Ina matuƙar ƙaunarki, kin ji ko? Allah ya miki albarka, ban san wace irin godiya zan miki ba. Kin adana min jikinki duk da kin auri wani kafin ni, na ji daɗi sosai." Da daddare kuka ta saka mishi, ba za ta kwana a ɗakin ba, sai da ya mata alƙawarin ba zai mata komai ba. Sannan ta yarda ta kwanta shi ma ƙarshen gado, sai da ta bacci ya maido ta jikin shi. Tun daga ranar bai kuma neman wani abu ba, ta koma ta saki jikinta da shi kamar da. Soyayya suke zubawa kamar ba gobe. Idan yana ofis waya ba maƙale a kunnen shi, idan kuma yana gida gwanin ban sha'awa. Yana kwance ya saka earpiece a kunnen shi yana sauraron wani wa'azi ta shigo falon sanye da kayan sport, dan yanzu ta ƙware sosai da wasanni. Ta daɗe tsaye tana jiran ya tashi su je, sai ya ware mata hannun shi ta shiga ciki tare da kwanciya saman ƙirjin shi. Ya maida hannun ya rufe, earpiece ɗaya ya cire daga kunnen shi ya maƙala mata a kunne. Suka ci gaba da jin wa'azin tare da wasan da ba a rasa ba a ranar, ba wasan da ba su yi ba. Da daddare suna zaune ta kalle shi tana ɓata rai ta ce, "Ina kaza ta tarar nan?" Ta tambaye shi tana hararar shi. "Wacce ciki Minatu? Ka manta? Ba fa ta jiya ba, bana son ta dan bata kai ta ranar nan daɗi ba. Wacce ka sayo man na ce bana ci. Ka tuna ta? To ita zaka biya ni." Ta fito da ido waje. Dariya ya sake ya ce, "Kazar amarya zaki ce min, ita kike son ki ci yanzu?" Bata kawo komai ba ta ce, "Eh, please." Cak ya ɗauke ta ya dire ta saman gado yana faɗar, "Bara yanzu zan baki." Haɗa shi ta fara yi da Allah ganin abin da yake shirin yi mata, amma ko sauraron ta bai yi ba. Ranan ma tarihi ya maimaita kanshi, ta yi nadamar tambayar kazar da ta yi. Minalle irin matan nan ne wanda koyaushe zaka ji su kamar rana aka fara sanin su. Tun daga ranar bata kuma mishi maganar kaza ba, ko kuwa mata yi sai an zauna an yi alkawarin ba zai mata komai ba sannan take yadda ta ci. Safiyar wata Litinin suka dira a Najeriya, gidan shi da ke Kaduna GRA unguwar Sarki suka sauka. Tun kafin su iso dama ya saka an gyara ko ina tsaf. Kwanan su 2 suna hutawa sannan ta je gidansu Hajiya, sai nan nan take da ita. Ta ga gata sosai kuma ta iske mamanta a cikin shi. Daga can Sadi ya kai ta, sai da ta yi kwana 2 sannan ta dawo gida. Da ta dawo ko kula ta bai yi ba don fushi yake da ita, wai ta tafi ta bar shi. Da ta fara rikita shi nan da nan ya huce yana mata dariya, kuma daga baya shine ya sauko ya ci gaba da yi mata magana. Sati ɗaya suka yi a garin, suka je Zaria, a gidan su Ma'aruf ɗin ta sauka, sai da ta kwana gidan kaka. Suna zaune ta ce mishi tana so su je islamiyyar su ta gaida malaman. Ya harare ta ya ce, "Ki dai nemo gafara." Zagayowa ta bayan kujeran da yake ta sagalo hannunta bisa wuyan shi, ƙanshi ya ɗago yana kallon ta, ta ɗauro fuskar ta saman tashi suna fitar da numfashi tare. "Baka so ustaz ya yafe min?" ta faɗa daidai bakin shi. Nan da idanuwansa suka canza ya zagayo da ita ya ɗaura saman cinyarsa tare da kwantar da kanshi a ƙirjinta. Wani ɗan ƙaramin gida ya fara biyawa da ita, ya fito da key ya Buɗe gidan tare da jan hannunta cikin. "Cherry, ina ne nan?" Ta faɗa tare da kallon shi. Ɗaki ɗaya ne cikin gidan babba. Yana buɗe ƙofar ya duka yana faɗin, "Tita." Wata kare ta fito ta tsaya gaban shi tana sinsina shi tare da haushi, sannan ta duka gaban shi. Ya kalli Minalle ya ce, "Kin tuna ta?" Girgiza kai ta yi a hankali cike da mamaki, hannunta ya janyo duka kusa da shi. Sannan juya yana kallon ta ya ce, "Kin tuna ranar da na fito gida na ganki kina kuka, na tambaye ki me aka maki, sai kika ce mun wai maman su Kausar ce ta ce idan karensu ya haihu za su baki guda? Sai kika ce kaka ta ce ba za ta aje kare a gidanta ba saboda mala'ikun rahama ba sa shiga gidan, sai kika ce ko zan aje miki shi a gidanmu bakin gate, idan mala'ikun sun zo sai su shigo ta katanga, to shine na karɓo maki a nan." Ya ƙara maganar tare da ɗago haɓarta. Rungumin shi tana murmushi, sannan suka tashi suka je Islamiyyar. Ustaz na ganin ta ya gane ta. "Aminatu Abubakar," ta amsa da fara'a. Duka malaman Islamiyyar suka taso suka gaisa da Ma'aruf. Ustaz ya kalli gefen fuskar shi ya shafi wani tabo ya ce, "Aminatu, gaskiya ba ƙaramar cuta ta kika mun ba." Ta yi murmushi ta ce, "Ustaz, sai dai a yafe dan Allah." Ya ce, "Ai an yafe, Aminatu." Ta ce, "Ustaz, ina wata shaddar ka da ka taɓa zuwa da ita sabuwa da ka koma gida kaga an yage ta ta baya?" Da sauri ya ce, "Ke ce ko Aminatu?" "Eh Ustaz, sai dai a yafe. Wallahi lokacin ban da abun goge majina sai na yaga da reza." Ba su bar gurin ba sai da Ma'aruf ya musu alkhairi mai yawa sannan suka tafi. A gurin kaka take samun labarin Musa ya ƙara guduwa daga prison, sannan har yau ba a ƙara ganin shi ba. Ma'aruf bai san Minalla na da ciki ba sai da ya kai wata 6 sannan ya fito. Wata sabuwar soyayya da kulawa yake bata. Ko karatu zai yi in yana gida sai dai ya zauna tana jikin shi ta karanta mishi. Ƙaryar rashin lafiya kuwa ya sha yayinta gurin aiki sai ya yi sati bai je ba. Ranar wata Litinin ta tashi da mugun ciwon mara, Ma'aruf na kwance gefenta yana bacci, ta mintsine shi da ƙarfi. Ya miƙe yana kallonta cikin kuka ta ce, "Sai a jawa mutum ciwo sannan a kwanta a yi bacci. Me ya faru kuma Minatu?" Maimakon ta bashi amsa sai ta fashe da kuka. Da farko ya ɗauka rashin jin Minalla ne, sai daga baya ya fahimci da gaske take yi. Da suka je asibiti cewa aka yi sai an mata CS ita ma. "Please doctor, ku yi wani abu mana, bana son CS ɗin nan wallahi," ya faɗa tare da riƙe hannun doctor ɗin ya rufe idon shi gam. "Calm down mana, in Allah ya yarda ba wata matsala Mr. Ma'aruf." "Ta ya zan kwantar da hankali bayan Minatu ta tana can tana labour? Ni dai kawai a yi mata komai amma banda CS." Ya ƙarashe maganar da ƙarfi. Nurse ta shigo tana faɗin sa za ta iya haihuwa da kanta, mahaifar ta buɗe da kanta. Daga doctor ɗin har Ma'aruf ɗin rige-rigen shiga ake ɗakin, duk da mutane ba su shiga amma haka suka ƙyale shi. Yana zuwa ya zauna tare da tallabo kanta ya ɗaura saman cinyarsa. A wahale ta buɗe ido tare da riƙe hannunsa tana kallon shi. "Sherry," ta faɗa tare da limshe idanu. Iska ya hura mata yana shafar kanta ganin yadda take zufa duk da sanyi AC da ke ɗakin. Hannunta ya damƙe sosai tare da ɗaura gudan hannun a goshinta. "Sorry Minatu, ki daure please, kin ji ko?" Ya faɗa daidai kunnenta. Girgiza mashi kai ta yi, "A'a Shari, mutuwa zan yi kamar yadda Shami ta yi. Ka yafe min kaji, ka saka wa bebin mu sunana." "Ba za ki mutu ba Minatu, ki bar ni. Da rayuwarki nake rayuwa, idan babu ke Minatu zan kasance kamar gawa da rai. Kin manta alƙawarin da kika min, kin ce tare za mu rayu sannan mu mutu tare. Ko kin karya alƙawarin ne Minatu?" Zafin ciwo bai hana ta girgiza mishi kai ba. "Yauwa Minatu, za ki daure ko? Ki daure ki haifa mana baby ki bashi tarbiyya. Ina matuƙar son ki da ƙaunarki. Ko da can da kika ga na share ki Minatu, dan ba yadda zan yi ne, amma soyayyarki tana cikin zuciyata. Ta zama sirrin zuci. Zan iya rayuwa babu abinci Minatu in dai kina tare da ni. Dukiya da duk jin daɗin duniya yana tare da ke Minatu. Ke ce hasken da ke haskaka rayuwata, idan babu ke zan dawwama cikin duhun da ba za ya taɓa gushewa ba. Kin kasance wani bango wanda aka yi shi da azurfa a gare ni. Ki daure Minatu, ke ɗin kamar hurul ain ce wadda Allah ya sauko min domin cikar rayuwata. Idon shi ya limshe tare da ɗaura leɓen shi saman nata yana tsotsa ya mata katanga da faffaɗan ƙirjinsa, yana jin lokacin da ta ja numfashi da ƙarfi tare da ƙara riƙe shi. Hawayen da ke zuba a idanunta suke gangarowa saman leɓen shi. Doctor da ke tsaye da baby a hannun shi ya dafa bayan Ma'aruf tare da ɗaura bebin a bayan shi. Ya ɗago da sauri yana kallon doctor ɗin. Murmushi ya mashi yana faɗin, "Congrats Mr. Love." Ya miƙa mishi bebin. Yaron ya kalla ɗauke da murmushi a fuskar shi, sannan ya kalli Minalle wadda har lokacin idonta a limshe yake. Dukawa ya daidai kunnenta ya kira sunanta a hankali.
Minatu buɗe idonta ta yi tare da kallon shi, deep kiss ya manna mata a goshi, sannan ya ɗago da idanuwan shi da suka riƙe zallar soyayya na kallonta. Ba za ta iya jure irin kallon ba, ta juyar da kai gefe guda tana murmushi. Tsam ya miƙe tare da komawa inda ta juya za ta sake juyar da kanta. Ya saka hannu ɗaya ya riƙo ta. Me kike so a rayuwarki, Minatu? Faɗan menene burinki? Ko da lumfashina ne zai ƙare, zan cika miki shi. Hannun shi ta riƙe tare da ɗaurawa saman ƙirjinta. Kai nake so Ma'aruf, kai kaɗai ɗin gurina, daga kai bana son komai. Bebin ya ɗaura mata a ƙirjinta, ya duƙo da kanshi ya sumbaci leɓenta. Kin samu Minatu, dama can ni naki ne. Kin saka min farin ciki mara misaltuwa a rayuwa, da me zan saka miki? Ka bar shi a sirrin zuci, ni kaɗai zan fahimci haka. Dama already ya faɗa wa dangi tana labour. Tun da safe jirgin su Hajiya da kaka da mahaifiyar Ma'aruf ya dira. Farin ciki kamar ba a taɓa haihuwa ba a danginsu. Hajiya ta ce za a koma da Minalla Najeriya, amma Ma'aruf ya ƙememe, ce ba abin da zai sa matar shi ta tafi ta bar shi. Juyin duniyar nan amma ya ƙi. Da daddare ya sami Minalla zaune ɗaki, yaron na hannun kaka za a mishi wanka. Hawa ya saman gadon tare da kwanciya, ya ɗaura kanshi saman cinyarta yana kallon ta. Murmushi ta tare da shafar sumar shi. Ba za ka bari a tafi da ni ba Shari, ta faɗa tare da juyar da kai ga barin kallon shi. Kina so ki bi su ne? Ya jeho mata tambayar, ta san da biyu ya tambaye ta. Ta yi saurin kallon shi har ya janye kanshi da ke jikinta. Girgiza mishi kai ta yi a hankali. Idan kina son bin su Minatu, baran hana ki ba. Kin ji ko? Ki shirya ku tafi. Ya miƙe yana shirin sauka daga gadon. Hannun shi ta riƙe tare da kwantar da shi, sannan ta kwanta jikin shi tana faɗin, Shari, idan har kai baka so na yi nisa da kai, ni ta ya zan iya tunanin nesa da kai? Muna tare mai gida na. Tare da sake mata kiss ya miƙe yana murmushi jin motsin kaka na zuwa. Allah Shari ka tashi, ta faɗa tare da mintsinar shi a kumatu. Gyara kwanciya yayi yana mata dariya ƙasa ƙasa. Filo ta ɗauko tana dukan shi amma ya ƙi kula ta. Kuka ta saka mashi tare da ɗaukar Sudes da ke faman mata kuka, ta sauka daga gadon ta rufe ƙofar fita. Da sauri ya miƙe tare da rungumo ta ta baya yana dariya. Ka sake ni, ta faɗa tare da share ƙwallonta. I'm sorry. Ya riƙe kunnen shi sannan ya saka hannu ya karɓi Sudes ya ɗaura saman baya ya juya mata, ta saka mishi zani. Dama abin da take so kenan. Ta sake mishi harara tare da ɗaura mishi zanin a baya. Sai da ya goya shi sannan ya ɗauke ta cak ya maida ta saman gadon, ya fara jijjiga Sudes har ya koma bacci. Ya maida shi saman gadon sannan ya dawo ya janyo ta jikin shi. Romancing ɗinta ya fara, hannun shi ta riƙe, idon tana limshe, haka shi ma nashi. Cikin kunnen shi ta ce, Sheri, ka tuna fa ka ce wai banda abin da zai. Bakinta ya kulle da nashi yana sauran maganar ta fitowa, sannan ya ɗago ya ce, Oh Minatu, na ce na tuba wallahi. Wannan magana ba za ta ƙare ba haka nan? Dan Allah ki rufe min asiri, na tuba wallahi. Murmushi ta yi tare da rungumo shi. Dariya yana faɗin, Minatu, ba za ki canza ba Minatu, na san ba za ki taɓa canzawa ba. Idan aka miki abu har mutum ya mutu kina tunawa. Bayan shi ta buga a hankali tare da zura harshenta a kunnen shi tana lasa. Fatan alkhairi Minalle. Mai sauraro, duka-duka a nan muka muku ƙarshen wannan littafi. Godiya mai tarin yawa ga masoyanmu wanda suka bibi wannan shiri, sannan kuma jinjina ga marubuciyar wannan littafi wadda ta kawo mana shi cikin ƙoƙari tare da fasaha mai kyau, sannan kuma da darussa wanda muka ƙaru da su. Ku kasance tare da mu a cikin don bibiyar sauran shirye-shiryen namu. Muna godiya sosai.